Allah ya ce lallai za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su al'ummomin da muka tura musu manzanni, wala nas'alannal mursalin. Allah ya ce kuma za mu tambayi su ma manzanni da muka aika. Idan ka ji an ce za a tambayi waɗanda aka aiko musu manzo, ai ka san maganar tambaya akan addini ne? Akan addini ne. An ce za a tambaye ka akan abin da manzon Allah ya zo maka da shi, ina maganan addini ne. Mafi munin ƙalubalen da yake gabanka shine rashin sanin addini. Mafi munin, mafi girman ƙalubale da ke gabanka shine rashin sanin addini. Ko kana so ka bi Allah, in baka san addini ba, ta yaya za ka bi Allah? Shi yasa aya ta farko, lamba ta 1 a Qur'ani, Allah ce ku tashi ku yi karatu. Ka tashi ka nemi sanin addininka. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa gare mu da aiki. In an ce manzon Allah, ai abin da ake nufi da Hausa shine dan aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To aika ya zo da shi, aika ya zo da shi. Aiken kai ka san aiken? Wani bayan ma bai sanin ba, kuma rashin sanin ma bai dame shi ba, bai dame shi ba. Ya je yana neman sanin abin da kuma ba zai amfane shi ba. Allah ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, su ne al'ummomi. Dukkanmu nan kowa Allah zai tambaye shi akan addini. A tun da aka aiko manzo da addini kan ai ka san ba abin banza ba ne. Za a tambaye ka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, me ka amsa? Su ma manzannin da aka aiko, Allah zai tambaye su aiken da na muku kun isar da shi daidai ko ba ku isar ba? La ilaha illallah. Kalubale ne babba, kuma ka tsaya a natse ka kalle shi, ka tsaya a natse ka kalle shi. Na farko dai, tun da aka aiko manzo sukutum da guda zuwa gare ka, kai ka san akwai manufa da ta sa aka aiko shi. Sannan yau kuma kai duk abin da ya shafi manzancin bai dame ka ba, baka san shi ba. Allah ce za mu tambayi al'ummomi, dukanmu nan za a tambaye mu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiken da ya zo da shi, addinin da ya zo da shi. Tun a kabari za a fara ma mutum wannan tambaya.